Da aka dawo sai manzon Allah ya zauna a majalisi, sai ya ce musu, wa zai karɓi baƙuncin baƙon manzon Allah? Sai wani mutum ya ɗaga hannu sai ya ce, ana ya Rasulullahi, ni. Sai ya ɗauke shi sai ya tafi da shi gida. Da ya je sai ya ce mata, wannan baƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi. Sai ta ce masa, ba fa abin da za a bashi ya ci a gidan nan sai abin da yara za su ci. Sai ya ce mata, to ki san yadda za a yi ki sa yaran nan bacci, amma wallahi baƙon manzon Allah ba zai ji kunya. Ta ce, to yanzu ya za a yi? Ya ce, abin da za a yi da daddare, ki ɗauko ruwa a tukunya ki sa yaran su yi tsammanin abinci ne har sai dare ya ja sun yi bacci. Shi kuma idan kika ɗauko abincin, sanda za ki ajiye ki kamar kina gyara fitila, tunda a ci balbal ne ake amfani da ita wancan lokacin, ki kamar kina gyarawa sai ki kashe, ni kuma cikin duhu sai in ce masa bismillah. Zai ɗauka cewa cin abincin muke yi tare. Haka aka yi. Shi ya haƙura, matar ta haƙura, ‘ya'yan suka yi, saboda kada baƙon manzan Allah ya ji kunya. Ai wata baƙon ko baƙon Allah ne za ta ce wallahi ya daɗe bai ji kunya. Ko kuwa tana ji tana kallo a ce ‘ya'yanta, ai wata sai ta haɗa ma da ashariya wallahi. Eh? To haka aka yi. Da haka da ya taso wa gari yana zuwa majalisin manzan Allah, annabi ya kalle shi ya ce masa, ajiba rabbuka, Ubangijinka ya yi mamakin abin da kai jiya. Allah ya saukar da wai usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. An gane? To wannan yana ciki. Dan haka wannan kenan. To irin waɗannan misalan suna da yawa. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari a lokacin su, shi wannan Abu Musa al-Ash'ari da ya ba da labari, kabilarsa yankin da yake idan dare yayi, saboda sabo da karatun Qur'ani da suke da daddare, dalawa ya taɓa jin sautin kukan zama idan ya taso a nan cikin kun taɓa ganin dandazon zuma ya taso daga wani guri zai tafi wani guri? Ta wacce ta san yadda zuma yake kuka idan ya taso daga wani guri zuwa wani guri, to haka za ka ji sautin su da daddare unguwar yadda kowa yake tashi ana karatun ƙur'ani. To su suka aiki da wata sunna, to tun daga kansu har zuwa yanzu ba a sake samun wanda suka aiki da ita ba. Kuna ganewa? Kamar yanzu a ce yanzu ba ana ta fama ba, ana cewa ba kuɗi ba kuɗi, wanda kukan mutane galibi na rashin godiyar Allah ne wasu, amma akwai wanda tabbas da gaske suna cikin matsala, amma wasu kukan gangan ne. Wani bai so a gane yana da shi, kar ma ka raɓe shi. In ka zo ka nuna kai a suma kake, sai nuna maka ai shi ko da ka zo a mace ka same shi wallahi. To in aka shiga fatara da talauci sai su yi shela, duk wani wanda yake da wani abu sai ya kawo. Kamar yanzu a ce nan gurin ku ce to za ku shela majalisi mai zuwa, duk wacce ta mallaki wani abu ta kawo. A ce wannan tana da miliyan 10, wannan miliyan 100, waccan miliyan 50, wata 1,000 take da shi. Sai an gama tara kuɗin sai a ce to bari a zo a raba kuɗin daidai da daidai. Eh? A'a, duk abin da mutum ya mallaka zai kawo. Sannan wata riwaya ta ce in an gama tara kuɗin, idan an zo rabawa sai a kalli ma wa ifi buƙata. Misali a ce kin kawo 500,000, amma kai matar ka ɗaya. Wani ya kawo ₦1,000, shi kuma matarsa huɗu. Yanzu wa ya fi buƙata? Eh, mata huɗu ko? To in an tashi za a raba kuɗin sai a kalli yanayin buƙatar shi da nauyin da ke kan shi sai a baka. Kai da kake da mata ɗaya ka kawo kuɗi da yawa, sai ka tashi da wani abu ba nauyi ka koma da shi gida. Da manzon Allah ya ji labari cewa ga abin da mutanen nan suke, sai annabi ya ce waɗannan mutanen hum minni wa ana minhu, sun zama ni, ni ma na zama su. To wannan sunnan dai kan daga kansu.
Da wani dai ban sake jin an ce ga wanda suka aiki da ita ba gaskiya. Kun gane? Wa an Abi Sa'id al-Khudri qala, yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya fito fi adha aw fitrin, a sallah karama ko sallah babba, ila masalla, zuwa masallacin idi. Asalin sallar idi ba a yin ta a cikin gari. Yanzu garuruwa shi yasa inda ake sallar idi musalla ake ce masa, ba masallaci ba. Famarra ala nisa'i, sai ya wuce wajen mata. Faƙala, sai ce ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku dinga yin sadaka. Fa inni uritu kunna akthar ahalin nari, na gan ku mafi yawancin ku yan wuta ne. Wata mata ta ce a sake duba ba, tana ganin a wannan zamanin maza ne za su fi yawa a wuta. Haka ne? A ina, ba haka ba ne. Maganar da annabi ya faɗa da gaske ne. Ko jiya na ji wani yana ba da labari, na ce muku aka yi rashin sa'ar mace, ku ba za ku gane haka ba sai yanzu in kun haifi 'ya'ya, kun musu tarbiyya, maza sun girma, kun aurar da su. Wata ƙiri-ƙiri ɗan da kika haifa za ta zo ta shiga tsakanin ke da su. Yanzu ko jiya na saurari wani kes, akwai wacce fa da ta shiga tsakanin iyayensa da shi. Daga cikin abin da ta bayar na ƙarar cewa ce dole mijin ya rubuta tun kafin iyayensu bar duniya, ya yadda cewa in ya bar duniya ba su da gado. Kuna gane? Ɗan da kika haifa, ke ce uwar shi, ga mahaifin shi, wata saboda ta aure shi ta sashi ta ce ya rubuta, ko da shi a matsayinsa na ɗaya mutu, su su haƙura ba su da gado. Akwai wayanda ai ba yadda za a yi su faɗo a gado ko? Iyaye na daga ciki, ɗana daga ciki ko? Eh, domin su iyaye su ne al'aslu, ɗa shi ne alfar'un da ba yadda za a wayannan su faɗa a gado. Amma haka eh, ‘ya'yan da ya haifa mijin, jikokin wa'yancan kenan, ta yanke alaƙa da su, ta ce wai iyayen shi ƙauyawa ne, gidadawa ne. Kuma wallahi ku je ku binci eh kuma to a ina ruwan ma ba nan wata ta zo nan, wata ta zo nan labirarin nan da mijinta ya ƙara aure ba, muna ta rigima yadda za a yi sulhu, ta ƙi haƙura, ta ce Allah ya kashe ta sai mijin ya haƙura da waccan ya sake ta. Ashe sannan muke ta ƙoƙarin ba ta haƙuri ta yi haƙuri, ashe ba ta sani ba saura kwana 7 ta mutu. Ana cikin rigima ta ƙi haƙura, billahi lazi mutuwa ta mamaye ta, ta buga ta da ƙasa. So shi yasa wani lokaci za ku ga a yanzu me yasa idan mutum yana da mata huɗu a gida, galibi idan kaga ana rigima tsakanin matan ba akan me zai mutu ya bari a gada ake rigima ba. Wacce tafi 'ya'ya maza a yi ta mata hassada wai za ta kwashe gado. Amma nawa ne ya faru ana tsammanin namiji ne zai mutu ya bar mace, mace ta mutu ta bar namiji? Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Saboda haka maganar annabi da ya faɗa da gaske ne, haka maganar take. An gane asbab ɗin da a yanzu dujal inda zai bayyana, annabi ya ce wallahi idan dujal ya bayyana akwai waɗanda yake mata, wani ba zai iya tsara mamashi da matashi ba da ishi daga fitinar dujal. Wallahi sai ya kama ta ya ɗaure a turki irin yadda ake ɗaure akuya a turki, sannan zai kuɓutar da ita daga bala'i. Eh, kun gani? Faƙulna, sai suka ce wa bima, saboda mu ya Rasulullahi? Ƙala, sai ce tuksirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa, wa takfurna al'ashira, sannan kuna butulcewa alherin da mazajen ku ke muku. Ma ra'aitu min naqisati aqlin, ban taba ganin masu tawayar hankali ba, wa dinin da addini, azhaba lil bir rajul hazimi, wanda suke tafiyar da namiji mai cikakken hankali mai himma, min ihda kunna, akan ɗayan ku. A wancan majalisin mun yi bayani ko? Kulna, sai suka ce wa ma nuqsanu dinina wa aqalna, mai tawayar hankalin da addini ya Rasulullahi? Qala, sai annabi ya ce alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadatul rajul? Mun faɗa mun ce ba ana nufin mata na da tawaya matsala a hankalinsu ba ko? A'a, ana nufin nuqsanil aqli, tawayar hankali shine wajen shaida namiji ɗaya daidai yake da mata nawa? Biyu, shine ake nufin nuqtu. Kuma Allah ya faɗi illa shine an tudhakkir ihdahuma.
An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma, idan ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna mawa. To shi ma idan matsalar tana da alaƙa da dukiya ne, shine shaidar namiji yake daidai da shaidar mata nawa. Amma idan al'amari ya keɓanci su matan ne kaɗai, namiji bai da tadakkuli a ciki, to a lokacin ba a cewa shaidar namiji daidai take da shaidarwa mace. Qulna bala ya qala, sai ce fa zalika min nuqsani aqliha, to wannan yana daga cikin tawayan hankalin. Alaysa idan hadat, idan mace tana jinin al'ada, lam tusalli wa lam tasum, ba ta azumi ba ta sallah. Qulna bala. Qala, sai ce fa zalika min nuqsani diniha, to wannan shine tawayan addinin ta. Tunda in ba ku manta ba, wani lokaci ba an ce ash-tuhuru shatrul imani ba, tsarki shine rabin wa imani. To me yake nufi da tsarki shine rabin imani a nan gurin? Daga cikin ma'anar da malamai suka bayar shine imani shine sallah. Tsarki dan haka shine rabin wa sallah, sai yadda sai da shi sallah za ta yi mai za ta yi ko.